Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. A cikin basin mu na sunan Ubangiji subhanahu ta'ala za mu tashi albaqi, shine wanzajje. Ubangiji subhanahu ta'ala tun da shi wajibi ne samuwarsa, samuwarsa mai wanzuwa ce, shine hakikanin albaqi. Albaqi shine wanda samuwarsa ba ta da ƙarshe, al'amarinsa na har abada ne, shine al'abadi, shine albaqi. Shi ƙadim ne, ba shi da farko, shi baƙin ne, ba shi da ƙarshe. Don haka bai taƙallaka da zamani ko waje ko wani abu ba sam, baya samun canje-canje, yadda yake hakan nan yake har abada Ubangiji subhanahu ta'ala. Domin idan aka samu canji yana nufin neman kamala, Ubangiji kuma kamalarsa ba ta da iyaka, don haka baya buƙatar kamalar da take da iyaka, domin shi ba shi da iyaka. Ubangiji subhanahu ta'ala haka yake. Ubangijinmu ya girmama, ya ɗaukaka. Idan ba yana so ya samu wanzuwa shi ma kamar yadda Allah yake wanzaje, sai zama baƙi. Ubangiji na albaƙi, shi kuma sai na baƙi, wato Abdul baƙi. Idan ba yana so ya samu wannan martaba, wannan daraja, abin da zai shi ne duk abin da zai yi don Allah, komai na shi dan farashi da Ubangiji, to sai ayyukansu su wanzu. A nan muhimmancin ikhlasi yake bayyana. Idan kai abu don Allah zai wanzu har abada, idan ba dan Allah ba ne zai kare. Idan da za ka yi wani abu don wata mata, da ka mutu abin ya kare, da ta mutu abin ya kare. Ba ma mutuwa ba, ba ma sai ta mutu ba, da ka daina ganin ta, ta daina ganin ka, wannan abin ya kare, shikenan. Dama idan ita kai to yanzu ba ta gani, shikenan ya tafi. A nan ne za mu fahimci kimar yin abu don Allah da kimar yin nisantar abu don mutane. Ka yi wata ibada, misali ka ba da sadaka don mutane su gani, suna gani, suna ɗauke idansu daga daina ganin wannan abu, shikenan ka samu ladanka, kuma ladan ya kare, shikenan. Amma da za ka yi sadaka don Allah, Ubangiji na nan wanzaje har abada, wannan ladan yana nan har ka shiga aljanna, har ka dawoma har abada, ladan yana nan yana haifar maka da kamala a lahira. Wannan ladan yana nan yana ta baka kamala a lahira, yana karuwa. Ma inda kum yanfudu ma inda Allah ba. Abin da ke wajen ku karewa yake, abin da yake wajen Allah dawoma yake. Saboda haka lalle mu koyi zama Abdul Baqi, ibadul baqi bayan albaqi. Alwarisu, alwarisu shine mai gajewa. Duk abin da muke da shi mallaka Allah ne, kuma duk abin da muke da shi za mu tafi bar shi, kuma duk abin da muka bari yana koma hannun Ubangiji ne. Saboda haka waye alwaris? Waye mai gado? Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine mai gado. Lahu mirasu samawati wal ard, duk abin da yake gadon sama da ƙasa nasa ne, shine hakikanin alwaris. Don haka mu daina rigima kan duniya, mu daina rigima kan gadon duniya, duk za ta koma gaba abocinta na asali, za ta ƙare. Idan ka ɗauki duniya da zafi, kai ka ji wa kanka. Ba wanda zai ɗauki duniya da zafi sai wanda yake neman ya halakar da kansa da zafi, da zafafa kansa. Kai zaka zafafa kansa. Mai mulki na gaskiya shine Ubangiji, nasa ne komai, nasa ne. A ranar mutuwa da bayan mutuwa, a lokacin hakika za ta bayyana ga mutum cewa ashe ba shi da komai, ba komai da yake da shi. Aikinka kawai zaka gada. Yauwa, aikinka naka ne, aikin da kai naka ne. Idan ka yi shi don Allah sai wanzu, ka gaji wannan. Idan baka yi shi don Allah ba, tun a nan duniya zai kare duk aikinsa da yin lada da yi. Mutane suna ga kai, wani ya fiye sallah, wani ya fiye zakka, wani ya fiye hajji, wani ya fiye ƙoƙari. Idan duk wannan abun yana idan mutane ne, da zaran mutane sun kawo ko shi ya ko ya kare, shikenan, asarar duniya da lahira kenan. Tunda a nan duniya mai daɗin me kaji dan mutane sun gani, daɗin me da shi dan mutane sun ji, daɗin me da shi, abu mamaki, shikenan ya tafi. Amma idan ya wanzu a ranar lahira ana gani, ya wanzu har abada, to shikenan wannan zai kasance babban rabo babba, domin zai wanzu har abada. Allah shine mai gado. Ubangiji ka sanya mu masu gadon alherin ayyuka. Ubangiji ka kiyashe mu gadon sharri. Ubangiji, dukkan ayyukan da muka yi na saɓanka, mu masu saɓo ne, masu tsananin saɓo ne a Ubangiji. Ubangiji ka shafe saɓan, kada ka sa mu gaje shi mu tafi da shi lahira.
Ubangiji, dukkan ayyukan da muka yi na alheri ka sa mu gaje su, mu tafi da su lahira, su dawoma tare da mu har abada. Ubangiji, ka sanya kai ne mai gadon gado na alheri. Ubangiji, ka kawo mana da gado na sharri. Ar-Rashid, mai shiryawa. Ar-Rashid shine Ar-Rashid, amma mai tsananin shiryawa shine Ar-Rashid, wanda komai yake shiryawa, komai yake juya shi yadda ya kamata, komai yake tafi da shi yadda ya dace. Idan ba ya samu nasibi na wannan suna na Ar-Rashid, shine mai shiryar da mutane. Idan ya ga wani a hanya yana neman wani waje, ya nuna masa hanya, ce ga hanya nan, ya nuna masa hanya. Idan ya ga wani yana son ya san wani abu, matsala ya sani, sai ya sanar da shi. Idan ya ga wani yana buƙatar kuɗi da zai sai wani abu, sai ya masa hidaya, ya bashi kuɗi. In bashi da kuɗi, sai nuna masa inda zai je ya samu kuɗin ya sai wannan abun. Idan ya ga wani yana jin yunwa, sai ya bashi abinci ya ciyar da shi. Idan ya ga wani yana cikin talauci, sai ya wadatar da shi in yana da shi, ko ya masa hanyar da zai samu in yana da hanya. Shine Ar-Rashid, bawan Ar-Rashid kenan. Idan ya ga wato wani mummunan abu ya samu mutum, zai iya tsirtar da shi, sai ya shiryar da shi ga abin da zai fitar daga wannan mummuna din, ya shiryar da shi. Idan ya ga wani mara tufafi yana da shi, sai ya tufadar da shi, ne Ar-Rashid. Allah ka sanya mu zuba cikin bayanka ibadur Rashid. Allah ka sanya mu ƙarƙashin tasarrufin wannan suna ka na Ar-Rashid, har mu zamanto masu rayuwa ta Rashad, ta shirya. Mafi girman wanda yake masu shiryar da mutane suna annabawa da suke shiryar da su. Mutum yana iya zama rashid ga kansa, yana shiryar da kansa zuwa ga alheri, yana nisantar da ita daga sharri, da taimakon ubangijinsa da sanya dokokin tunaninsa kan ƙarƙashin hankali. As-sabur shine mai haƙuri. As-sabur shine mai haƙuri. Me mai haƙuri? Wanda yake baya gaggawa a komai, baya gaggawa, komai baya gaggawa, yana tsaye tunani, ya bincike. Wannan sifa da ta samu al'ummar mu ta faɗa cikin bala'i. Na ɗaya, da an yi wa mutum abu sai maza ya fushi, ya nemi rama ko wani abu. Wannan ba sabur ba ne, ba bawan sabur ba ne. Na biyu, a rayuwar al'umma ma gaggawa, gaggawa, tsananin gaggawa da sauran zartar da abu. Wani kissa mai ban tausayi, mai ban takaici, mai ban tausayi, mai sa kuka da na gani, wacce ta faru da gaske a Legas. Wani bawan Allah, babarsa tana cikin rashin lafiya, za ta samu matsala, ta samu matsala shigen, wato ba dai asma bace, amma wani abu ne wanda ake so a sai mata, a sa mata, wanda yake za ta rayu. Bai fi kama a ce minti 30, minti 15 za ta iya rasuwa ba in ba a samu wannan abin da gaggawa an sa mata ba. Ya taho da gudu, ya zo kemis domin ya siya, da gaggawa ya zo kemis domin ya siya. Da ya zo kemis domin ya siya, sai ya tarar da mai kemis baya nan, ina ji ko yana sama ko kuma yana gefe, bai ji shi ba dai. Ga abin yana gani, ko mai kuɗi ne ko mai gaskiya ne, sai ya ce to bari ya ɗauka da sauri ya je a yi maza a sa babu su ta mutu, domin kada ta shiga cikin wani mummunan hali. Ya ɗauka kenan, ya fito da sauri da gudu zai shiga motarsa domin ya je ya kai a yi maza a sa mata, sannan ya dawo wajen mai kemis ɗin nan ya ba su kuɗin su in ya ga in mai kemis ɗin yana nan. Kai ko mai kemis kana sakkowa kaga mutum yana fita da gudu, sai ka ringa ɓarawo ɓarawo. Yana cewa ɓarawo ɓarawo, mutane suke waje suna zuwa kawai shikenan aka hana shi shiga mota. Yana sauri yana koyi min uzuri, babata za ta mutu, zan kai mata wannan abin da sauri. Aka cafke shi nan take, aka bige shi, wani ya sa wani faskare aka bige shi, aka sa masa wuta nan take. Ga takaddun asibitin a hannunsa da takaddun rashin lafiyan babarsa a hannunsa, hawaye yana zubo masa, kawai tunanin babarsa yake, ana buge shi. Dan Allah, in ban da duniyar dabbobi, ya aka yi wannan? Ina wannan abu yake faruwa? Ƙarshen dabbobi kenan. Shi yasa sun mardana asfala safilin, hakikanin sun mardana asfala safilin tana Najeriya. Ban samu wata ƙasa da suke irin wannan banban da ƙasashen Afirka. Najeriya, Abrikos da sauransu, duk irin halin su kenan. Musamman ma kuma kudancin ƙasar, musamman ma Sahel Aji ma kudancin ta haka yake, haka ma Najeriya. Da an ce bara bara, wa ya sani ko sharri aka yi masa wannan barawan? A tsaya a bincike a tabbatar da barawo ne da gaske. Sannan wa ya gaya maka hukuncin barawo kisa ne? Barawo ana mika shi ne, kowace ƙasa tana da dokar da take zartawa barawo, shine a mika shi a zartar masa da hukunci ɗauri Da tara da sauransu, shikenan. Kowace ƙasa tana da tata doka. Wannan gaggawa da tsananin rashin abin nan, ba ma wannan ba, sau tari na sha ganin mutanen mutum yana magana ba a ma fahimci me yake magana ba, kafin ya karasa an cafke magana har an bashi amsa. Yana a ba ina nufin haka ba, ina nufin kaza, ba a ma bari ya karasa. Wannan wani irin rashin hankali ne, wani irin dabbanci ne wannan. Irin wannan gaggawa ta sa a titi gaggawa, a hanya gaggawa, hatsari yayi yawa da sauransu. Ba mai haƙuri ya ɗan yi haƙuri, wani ya tsallaka titi a yana gaggawa zai buge wanda ke tsallaka, alhali haƙƙi na san wani tsallaka titi ya tsaya sai ya tsallaka. Ko danja ta bayar a titi yana gaggawa ya wuce, ya je ya buge mutane ya hatsari, shikenan gaggawar ta ƙare. Saboda haka asaburu ba ƙaramin muhimmi ba ne a cikin rayuwar mutane. Idan al'umma ta zamanto ta zama ibadu sabur, za ta zama hankali. Idan al'umma ta zamanto ibadu sabur, za ta zama tana yin komai cikin hankali da nutsuwa, ba kamar waɗanda aka koro ba. Saboda haka mai hattara da gaggawa, mai hankali. Ubangiji baya gaggawa. Ubangiji yakan yi jira shekara miliyan 1, miliyan 2. Ya jira Iblis ya ajiye cikin mala'iku shekara miliyan 6 yana bauta. Mala'iku suna girma Iblis, sun ɗauka mutumin kirki ne. Shi yasa Allah ya jarrabe su don ya tona masa asiri, ya ce ayo Adam sujada. Daga nan ne yana musu wannan mutumin shekara miliyan 6 fa sun ɗauka Iblis mutumin kirki ne, suna zama da shi, suna girmama shi. Ka kaddara miliyan 6, sannan Allah ya fito da shi. Allah yana ganin bawansa yana zalunci sai ya jarraba masa shekara 30 yana mulki, bakin mulki, yana zalunci, shekara 40 ya 50 da ya riƙe shi kenan. Saboda haka mu zama ibadus sabur, mu daina gaggawa. Kusan wannan shine ƙarshen suna na Ubangiji subhanahu ta'ala. Don haka kamar yadda ya gabata, su ne sunayen da ya kamata a gaya Ubangiji da sauran sunaye wanda suke sun dace. Duk wani suna da yake yana nuna takaitawa da nuna iyaka ba a gaya Ubangiji shi. Ba a cewa Allah al'arifu, ba a ce mishi al'aqilu, saboda al'arifu wanda ya san ɗaiɗaikun abubuwa ne, ba wanda ya san dukkansu ba. Amma al'alim shine wanda ya san dukkansu, shi yasa ba a ce Allah al'arifu. Ba a ce Allah al'aqilu, mai hankali, saboda al'aqilu shine wanda yake da ilimi takaitacce, yake da ƙwaƙwalwa da yake sani da ita. Ubangiji ba da ƙwaƙwalwa yake sani ba, sanin shi a sake yake, ba shi da iyaka. Ko alfatanu azzakiyu, mai kaifin hankali, mai kaifin ƙwaƙwalwa duk. Ko almustahzi'u, mai izgili, ko almakiru, mai makirci, duk ba ga Ubangiji. Yana sakamakon makirci, yana sakamakon izgili ga masu izgili, amma ba kiran shi mai izgili, ba kiran shi mai makirci, saboda suna da iyaka, suna nuna iyaka ga mai yin abu. Shi yasa mu kiyaye da gaya Ubangiji subhanahu ta'ala duk wani suna. Mu tabbatar mun gaya Allah sunayen jalala da jamal. Mu yi ƙoƙari kuma wannan sunayen mu kalle su da luɗufi da tausayi da rahama ta Ubangiji subhanahu ta'ala da hankalinmu domin mu siffantu da su. Mu roƙi Allah kuma ya ba mu ikon siffantuwa da su. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.